ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 26 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan tara miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Kafin mu shiga karatu, wannan shine darasinmu na 93 a wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi na 'yan uwa da za mu yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. A ciki akwai Baba Miftahu Baba Ahmad, wanda Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutane masu himma da ƙoƙari ƙwarai da gaske game da sha'anin addini. Mutum ne mai son addini, mai son sunna. Kullum maganarsa game da abin da ya shafi al'umma na musulmi da irin ci baya da ake da shi, da kuma yadda aka jahilci musuluncin kansa. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Ya rasu a birnin Madina kuma an binne shi a can. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala karɓi bakuncinsa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansa. Gafarta masa zunubansa. Ya yafe masa kurakuransa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsa. Ɗan uwansa da danginsa da masoyansa da ‘'ya'ya da jikoki, Allah subhanahu wata'ala ya kula masa da su, ya ba su ladan haƙuri. A ɗan uwansa kuma babban sakatare na Supreme Council for Shari'a a nan Najeriya shine Baba Nafi'u Baba Ahmad, wanda shi ma yana kwance ba shi da lafiya. Muna addu'ar Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya ba shi haƙurin rashi, ya kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama ladansa shi da ƴan uwansa baki ɗaya. Sannan akwai ɗan uwa Alhaji Tijjani wanda muke tare da shi a nan koyaushe. Akwai kawunsa, shi ma Allah ya masa rasuwa jiya, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Akwai ɗan uwa Malam Muhammad Chemu, wanda shi ma koyaushe muna tare da shi nan, ɗan uwa ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen taimakon addini. Shi ma Allah ya wa mahaifinsa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Akwai Ciroman Barayan Bauchi, shi ma wanda dattijo ne wanda koyaushe muka je a Bauchi mukan haɗu da shi, gaisa da shi, shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sa ya huta. Sannan kuma daga ƙarshe akwai taimakon Sautul Haq wanda za a karɓa wannan makon da kuma mako mai zuwa insha Allah. Muna addu'ar waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su damar taimakawa, Allah ya karɓa daga gare su, Allah ya sa musu a mizani, Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin dukiyarsu, Allah ya yauƙaƙa musu arzikinsu. Waɗanda suke da niyya, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su iko.
Amin. Ba da lada.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman daga Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna wacce faɗinta daidai yake da faɗin sammai da ƙasa, an kuma tanade ta saboda masu taƙawa. Wani ayar mun fara tafsirinta a zama da ya gabata, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake kira ga mu'minai da su yi gaggawa zuwa ga samun wata gafara ta musamman wanda Allah subhanahu wata'ala zai yi musu, sannan su yi gaggawa zuwa ga wata aljanna. Aljanna nan girmanta ko faɗinta ko yalwata, arduha as-samawati wal ard, faɗinta shine ko yalwata shine yalwar sammai da ƙasa. Kamar yadda Allah ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-sama'i wal ard u'iddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Allah ce ku yi gaggawa, ku yi tsere, ku yi rigaigeniya a tsakaninku zuwa ga wata aljanna wacce faɗinta kamar faɗin sama ne da ƙasa. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rarrabe tsakanin gaggawa zuwa ga neman gafara da kuma gaggawa zuwa ga aljanna. Ce ka yi gaggawa zuwa ga neman gafara, saboda neman gafara shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawar maka da uqubarsa, a gusar maka da uquba, Allah ya yafe maka zunuban da za su sa a yi maka uquba, shine gafara. Sannan kuma ita kuma aljanna shine sadar maka da ladan ayyukanka. Saboda haka abubuwa guda biyu ne, mutum ba zai samu rabauta ba sai ya same su duka biyun. Ubangiji subhanahu wataala ya kawar masa da laifuffukansa waɗanda za su sanya Allah ya masa uquba idan bai yafe masa su ba. To wannan izalatu dhunub kenan, shine al-maghfira din. Sannan abu na biyu shine aljanna din, shi ta aljanna din shine isalus thawab. Allah subhanahu wataala ya kai maka kuma ladanka, ya kai maka sakamakonka, shine shi gidan aljanna, gidan aljanna wanda Ubangiji subhanahu wataala ya tanade ta musamman saboda masu takawa. Wannan shine ma'anar fadar Allah subhanahu wataala fa man zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza faqad faz. Man zuhziha 'anil nar shine magfiratun min rabbikum din. Wa udkhila aljanna shine wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Saboda waɗannan abubuwa guda biyu dole ne sai mutum ya same su ya samu babban rabo. Idan ya rasa waɗannan abubuwa guda biyu to bai samu rabo ba. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci faɗi. San faɗi yana tafiya tare da tsawo. Ce faɗi kuma akwai tsawo. To amma a nan ba faɗin ba ake nufi, ana nufin yalwata. Aka yi amfani da kalmar faɗi, domin idan aka yi amfani da kalmar faɗi aka ce faɗinta kamar sammai da ƙasa, to za ka ce kenan ya tsawon yake, saboda bisa ga al'ada tsawo yana fin faɗi. Masallaci ne yana da faɗi yana da tsawo, amma idan aka kula tsawon ya fi faɗin. To idan ya zanto faɗinta ma ga yadda yake, ka ardis sama'i wal ard ko arduha as-samawati wal ard, to ina kuma ga tsawonta, wannan ba a magana. Kamar yadda Allah subhanahu wataala da yake maganar shimfiɗin gidan aljanna ce muttaki'ina ala furishin bata'inuha min istabraq, bata'inuha min istabraqin, sai suna kishingida akan wasu shimfiɗu wanda shafin cikin su na kakkauran alhariri ne.
Idan ya zama na shafin ciki shi kansa na alhariri ne mai kauri, to ina kuma gaba ga zahirinsa kenan, bayan kenan. Saboda haka ba sai ka tambayi wannan ba, wannan ya wuce misali kuma. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi misali da faɗinta don ya ja hankalinka zuwa ga tunanin tsawonta, cewa idan faɗinta ya kai haka, to lallai tsawonta ya wuce misaltuwa. Wasu daga cikin malamai suka ce da faɗin da tsawon duk ɗaya ne, yadda tsawonta yake, yadda faɗinta yake, ka ardus samawati wal ka arduha ardus samawati wal ard, to haka nan ita shi ma tsawon nata yake. Ce saboda aljanna kamar ƙubba ce ga al'arshi, ƙubba kuma an san wani abu ne turarre, abu ne mulmulalle, a ture yake, abu da yake a ture mustadir, to da tsawonsa da faɗinsa ai duk ɗaya yake. Kamar ka kalli ball, aka ce ga tsawonta ya fi faɗinta ko faɗinta ya fi tsawonta. To kuma ita aljanna haka take, ga ƙubba ce ga al'arshi, al'arshin Allah mai rahama. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus fa innahu a'la aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tafajjaru anharu aljanna wa saqfuha arshur Rahman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku roki Allah aljanna, ku roke shi firdausi, aljanna firdaus, domin ita ce mafi ƙololuwar aljanna, sannan ita ce mafi falalar aljanna, mafi daraja da tsadar aljanna, sannan daga cikinta ne ƙoramin aljanna suke ɓuɓɓugowa, kuma rufinta shine al'arshin Allah mai rahama. Saboda haka al'arshin Ubangiji shi ya yi mata rumfa, shi ya mata rumfa, ita kuma turariya ce haka kamar ƙubba. Wasu daga cikin malamai sun tafi kan cewa wannan kwatance Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana shi na aljanna da cewa faɗinta faɗin sammai da ƙasa, saboda wannan ne muke gani, abinda muke gani iya faɗi iya tsawo shine sama da ƙasa, ba ma ganin akwai wani abu da idan yake nuna mana da ya kai faɗin ƙasa da kuma faɗin sammai. Saboda haka sai aka yi mana kwatance da abinda idan mu yake gani. Amma in ba haka ba, suka ce aljanna tafi wannan, aljanna tafi faɗin sama da ƙasa. Idan an ce wato ɗan ƙaramin ɗan aljanna, wato wanda fi kowa samun rabo mafi ƙanƙanta a aljanna, shine wanda za a bashi aljannarsa kamar wato duniya sau 10. Shine wato miskini talakan ɗan aljanna kenan, wanda za a bashi aljanna kamar duniya sau 10. To kaga ashe aljannar waɗanda suke ‘yan ajin tubarkalla, kaga wani aljanna su ba a magana, su kuma sau nawa za a ninka musu kenan. Wannan shine akhirur rajuli, akhirun nasi dukhulan fil aljanna, shine mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna. To shine za a bashi kamar duniya da kwatankwacin ta sau 10. To saboda haka suka ce anan ma misalin da aka yi na cewa arduha ka ardi samai wal ard ko arduha as-samawati wal ard, suka ce anan kawai an yi ne abinda ido yake iya gani dan ya zanto abin ya shiga ƙwaƙwalwa an fahimta, amma in ba haka ba abin yafi haka ƙwarai da gaske. Wannan shine abinda Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin littafinsa al-Mufhim sharhin Sahih Muslim yake cewa shabbaha al-jannata bi si'ati as-samawati wal ard wa in kanat al-jannatu awsa'a minhuma bi kathir. Allah ya kwatanta yalwar aljanna da yalwar wato sammai da ƙasa, duk da kasancewar aljanna ta fi su yalwa nesa ba kusa ba. Mukhatabatan lana bima shahadna, Allah yayi mana zance, yayi magana da mu da abin da idan mu yake gani. Idh lam nushahid awsa'a min as-samawati wal ard, saboda idan mu baya ganin abin da yafi sammai da ƙasa yalwa. Yace wa hadha ashbahu ma qila fi hadha al-ma'na, yace wannan ita ce ma'anar da tafi kama da abin da ake nufi da wannan ayar. Saboda haka wasu daga cikin malamai suna ganin ma kwatance ne kawai aka yi wannan dan kawai ya kwakwalwar mu ta kai ga fahimtar girman abin, amma ba iya nan ya tsaya ba. Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali a cikin Musnad Musnad ɗinsa, haka nan Al-Bazzar shi ma a Musnad, da Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih, da Al-Hakim a cikin littafin Al-Mustadrak, dukkan su sun ruwaito hadisi da sanadi sahihi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Yace wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Muhammadu, ara'aita jannatan 'arduha as-samawati wal ard fa ayna an-naru? Yace ya Muhammadu, ka bani labari. Daga alama mutumin ƙauye ne, bai samu ladabin zama a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Yace to ka bani labari, idan aljanna faɗinta faɗin sama da ƙasa, to ita wuta tana ina kenan? Wato kamar duk ta cinye wurin, ina za a aje wuta? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa magana daidai da hankalinsa, sai ya ce da shi ara'aita hadha al-layl alladhi qad kana albasa alayka kull shay'in ayna ju'ila? Yace to yanzu dai ka gare in ya zo zai rufe maka komai rub-rub, wanda da cikin haske kake, to da daren a ina yake? Kafin ya zo ya rufe maka komai ka daina ganin haske, a ina daren yake? Sai mutumin da ya ce Allahu a'lamu. To shine sai Annabi ya ce fa inna Allaha yaf'alu ma yasha, Allah yana yin abin da ya ga dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi nan, saboda iya abin da tunaninsa zai iya ɗauka kenan, ai masa kwatance gwari-gwari yadda zai fahimta. To irin wannan tambaya, akwai wasu mutane daga cikin Ahlul kitabi daga Najran sun zo sun yi wa Sayyidina Umar irin wannan tambayar, dukkan yadda wannan bakauyen yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar, haka su ma suka yi wa Sayyidina Umar irin wannan tambayar, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Jarir da tafsirin Ibn al-Munzir da sanadi sahihi daga Tariq Ibn Shihab, yake cewa wasu mutane guda uku daga cikin mutanen Najran sun zo sun tambaye Annabi, sun tambaye Sayyidina Umar, yana zaune cikin mutanensa, sai suka tambaye shi cewa me zaka ce game da fadar Allah wa jannatin arduha as-samawati wal ard, da aljanna wacce faɗin ta faɗin sammai da ƙasa, fa aina an-naru, to ina wuta kenan take ita, ina mahallin da aka aje wuta? To duk sai mutane suka yi cirko-cirko a lokacin. Sai Sayyidina Umar ya bashi irin waccan amsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bama wannan mutum. Sai ya ce ara'aytum idza jaa al-layl aina yakunu an-nahar, ku bani labari sanda dare zai zo ina yini shi kuma yake kasancewa, sannan idan yini ya zo shi kuma dare ina yake kasancewa. Sai suka ce da shi naza'ata masalaha min at-taura, daga at-taura ka samu wannan misali, wato daga littafin su ya karanto. To da alama suna da ilimi, so suke yi su kawo wani hargitsi da rudani, kamar yadda muka saba ji a yanzu. Aka karanta hadisi sai mutum ya ce shi bai shiga kwakwalwarsa ba, shi bai gane ba, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza. Irin wancan lokacin ma an samu irin waɗannan da suka yi ta irin wannan abubuwa. To amma har koyaushe sha'anin Ubangiji ya fi ƙarfin iya wato guntun tunaninka. Abinda kake iya tunani takaitacce ne, kamar yadda ka san kowace gaba da Allah subhanahu wataala ya maka tana da limit. Akwai irin abin da za ta iya, akwai abin da ba za ta iya ba. To haka shi ma tunani wani ɓangare ne na halittarka. Yadda ka san hannunka akwai abin da zai iya ɗauka, akwai abin da in an ce ka ɗauka kai ma ka san ba zai ɗauka ba. Duk ƙarfinka, idanka akwai iya gejin da zai iya gano abu, akwai nisan da zai yi ba zai gano shi ba. Haka nan jinka akwai gejin da zai jiwo abu, zai jiwo sauti, akwai nisan da in yayi ba zai jiwo shi ba. To haka nan ƙwaƙwalwarka ita ma tana da geji. Saboda haka akwai abin da ƙwaƙwalwar za ta iya riska, akwai abin da ƙwaƙwalwar ba ta riska ba. Saboda haka kada ka yi wa Ubangiji aikin Allah subhanahu wataala limit, kada ka sa masa wata iyaka inda ƙwaƙwalwarka ta tike ka ce aikin Allah ya tike iya nan. Saboda haka ka riƙa ɗaukan cewa tunda ƙwaƙwalwarka bata hango abun ba, bata riske shi ba, to abun ba zai yiwu ba. To in kai haka baka girmama Ubangiji ba, baka bashi darajarsa ba. Wa ma qadarullah haqqa qadri. So su girmama Allah ba yadda ya cancanta su girmama shi.
Haka nan Ibn Jarir at-Tabari cikin tafsirinsa ya sake yin ruwaya da salsala sahihiya daga Yazid ibn al-Asam, yace wani mutum daga cikin ahlul kitabi ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, sai ya ce da shi, kuna cewa jannatun arduha as-samawati wal ard, aljanna wacce faɗin ta faɗin sammai da ƙasa, fa aina an-naru, to ina wuta take? Ibn Abbas yace ara'aita al-layla idha jaa aina yakunu an-nahar, wa idha jaa an-nahar aina yakunu al-layl. To kamar sun samu wannan ansa daga waccan ansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, haka duk wanda ya ɗauko wannan digimi abinda suke gaya masa kenan. Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi a cikin tafsirinsa ya bayar da ma'ana biyu ga wannan atharin na Umar da na Abdullahi dan Mas'ud da na Abdullahi dan Abbas, yake cewa yana iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine mu fahimci cewa rashin ganinmu da dare, lokacin da dare ya zo, rashin abin da lokacin da gari ya waye haske yayi, rashin ganin dare baya nuna cewa baya da wani wuri, baya da wani mahalli da yake da shi, ko da kuwa ba mu san mahallin ba. Hakanan ita ma wuta tana nan inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya ajiye ta. Wannan sun ce shine ma'anar, wato shi Ibnu Kathir yana ganin ita wannan ma'anar ita ce tafi kamata ta zanto ma'anar hadisin Abu Huraira na wancan mutum da ya tambaya. To kamar dan kana ganin cewa yanzu ga yini ko haske, to kada ka ɗauka kuma babu wani wuri da Allah subhanahu wataala zai ajiye duhun, ko kuma ga duhu babu inda Allah zai ajiye haske. Ma'ana ta biyu shine idan aka ce dare yayi ya rufe wani ɓangare na duniya da duhunsa, to wannan baya nuna cewa ɗaya ɓangaren na duniyar shi kuma yana cikin haske, yayin da kuma haske ya dawo nan can kuma zai zama duhu ne. Wannan yana daga cikin ma'anoni guda biyu da Ibn Kathir ya kawo, amma dai yana ganin cewa ma'ana ta farko ita ce tafi dacewa da fassara hadisin. Sannan ita aljanna a can sama take, a ƙolin ƙololuwa take. Saboda haka a nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce arduha ka ardis sama'i wal ard ko arduha samawati wal ard, ba yana nuna cewa ita aljanna tana cinye sama da ƙasa ba. Wannan halittar da muka sani ta sama da ƙasa, aljanna tana cinye gurin gaba ɗaya. Don haka in aka zo ana neman inda wuta take a rasa inda take ita kuma, a'a, ba wannan ake nufi ba. Anan makasudin da ake so a baka kawai shine ana so a gaya maka yalwarta. Makasudin kawai ana so a kwatanta maka yalwarta ne. Amma wannan ƙasa da wannan saman da muke rayuwa a cikinsu ba su ne za su ci gaba da dawwama ba har lokacin alkiyama. Allah ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati. Allah zai canza ƙasa ba wannan ba, zai canza sama ba wannan ba. Waɗannan da ka gani duka Ubangiji subhanahu wataala duk in alkiyama ta zo don rusa su zai. Wannan abin gaba ɗaya za su tashi daga aiki. Saboda haka wata halitta daban Allah zai zuba. Saboda haka kawo wato yi maka misali da wannan sammai da ƙasa baya nuna cewa su ne za su ci gaba da wanzuwa. Allah subhanahu wataala wata halitta zai yi daban. Saboda haka wannan ayat tana nuna cewa aljanna tana can ƙololuwar sama ƙarƙashin al'arshi fi a'la illiyin, ita kuma wuta tana can tahta al'ardi fi asfali safilin. An tambayi Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yazo cikin tafsirul Baghawi Ma'alimut Tanzil, an tambaye shi game da aljanna, a fis sama'i am fil ardi, a sama take ko a ƙasa? Sai ya ce wa ayyu ardin wa sama'in tasa'ul janna, wace sama ce ko wace ƙasa ce za ta yalwaci aljanna? Wato wannan saman da wannan ƙasan kana ganin za ta ɗauki aljanna? Wannan shine abin da suke cewa aljannar ta fi ƙarfin wannan sama da ƙasan da kake gani. Saboda haka sai ya ce masa wace sama ce ko wace ƙasa ce za ta yalwaci aljanna? Babu ita. Faqila fa aina hiya? Sai aka tambaye shi to ina take ita aljannar? Qala fawqa as-samawati as-sab' tahta al-arsh, tana can saman ƙololuwar sammai bakwai ƙarƙashin al'arshi.
Haka nan Qatada ibn Da'amatu Sadusi, tabi'i, yake cewa kanu yarawna anna aljannata fawqa as-samawati as-sab' wa anna jahannama tahta al-ardina as-sab'. Kanu, idan tabi'i ya ce kanu, yana nufin sahabbai magabatansa sun kasance suna ganin cewa aljanna tana can saman kololuwar sammai bakwai, ita kuma wuta tana can ƙasan ƙasai bakwai. Allah ce uiddat lil muttaqina, an yi tanadi aljanna domin masu takawa. Allah ya tanade ta domin bayinsa masu kwatanta umarninsa, masu kwatanta aiki da umarninsa, su guje wa haninsa. Su ne mazauna gida aljanna, su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu wannan gida. Masu takawa kuma su ne masu imani, kamar yadda ya zo a ɗaya ayar ce uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Wanda yana fassara maka ma'anar almuttaqina din, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah. Wanda yana nuna maka cewa taqwa ta ƙunshi imani da Allah da kuma imani da manzannin Allah, sannan da samuwar abin da bawa yake so na gafara daga ubangijinsa ne dukkan wata damuwarsa take kawwa. Haka nan da samun kuma abin da yake nema yake fata na gidan aljanna, yake samun dukkan wani abu da yake so yake fata. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da mushrikai suka zo musu a yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Maza maza ku tashi zuwa ga aljanna wacce faɗin ta faɗin sammai da ƙasa. Sai Umair ibn al-Humam al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce: ya Rasulullah, jannatun arduha as-samawati wal ard, aljanna faɗin ta faɗin sammai da ƙasa? Nabi ya ce na'am. Sai ya ce bakhin bakhin, turƙa shi, turƙa shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma hamalaka ala qawlika bakhin bakhin, me yasa kake cewa turƙa shi? Sai ya ce: la wallahi ya Rasulullah, illa raja'ata an akuna min ahliha, fata nake nima in zamo daga cikin ma'abota wannan aljannar. Sai annabi ya ce da shi: fa innaka min ahliha, ai kai kana daga cikin 'yan aljanna. Kaga tashi ta rufa shi kenan ya samu albishir. In wani ne daga nan sai juya koma gida, ce to me yasa zai shiga hatsari kuma? To shi daga aka ce kana cikin ma'abotanta, sai ga babu abin da ya dace illa ya kasance a cikinta, kai ya ɓata lokaci. Sai ya fito da dabino daga cikin jakar kibau ɗinsa, sai fitar da dabino yana ci. Daga can sai ya ce: la'in ana hayitu hatta akula tamarati hadhihi innaha la hayatun tawila. In dai har sai na gama cin wannan dabina sannan in zai in shiga aljanna, kai zan daɗe kuma za a samu zan yi tsawon rai kenan. Wai ya gama cin ɗan dabinansa, yake ga zai ɓata wa kansa lokaci sai ya gama cin dabinan nan. Saboda haka sai ya watsar da dabino, sannan ya nufi kafirai, ya shiga fafatawa da ta'ala. Ya ci gaba da kawo sifofin masu takawa, ce uiddat lil muttaqina, kamar mai tambaya ce to su waye masu takawa, menene sifofin masu takawa, a faɗa mun je ko ina cikin su ko bana cikin su. To shine sai Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a lokacin a halin yalwa da halin tsanani. Wal kadhimin al ghaiza, su ne masu haɗe fushi, masu danna fushinsu. Wal afina 'anil nasi, masu yin afuwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wato sai Ubangiji subhanahu wataala ya shiga da jero sifofi. Sifa ta farko ita ce sifatul infaq fi jami'il ahwal, tun ya ciyar da dukiyarsa a kowane yanayi.
Ya ba da dukiyarsa hanyar aikin alkhairi, yana neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, kamar ciyarwa ta zakka da mutum zai fitar daga dukiyarsa, ko kuma ciyar da iyalinsa da waɗanda nauyin ciyarwarsu yake kansa. Wannan ciyarwa ce ta wajibi, tana cikin al'infaq. Haka nan ciyarwa ta mustahabbi, kamar abin da mutum zai bayar sadaka ko kuma abin da zai bayar kyauta, duk suna cikin al'infaq. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya hazifin, sai aka shafe maf'ul ɗin yunfiquna, alladhina yunfiquna, amma ba a faɗi me suke ciyarwa ba, don wannan ya ƙunshi dukkan wani abin da ake ciyarwa fi sabilillah, ƙunshi ciyar da dukiya, ciyar da abinci, samar da gurin ibada, samar da gurin karatu, kowane irin aikin alkhairi ya shiga ƙarƙashin wannan infakin. Shi yasa ba a ma faɗi nau'in abin da ake ciyarwa ɗin ba, saboda duk wani abin da ake ciyarwa ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Sannan kuma ba a faɗi almunfaqu fihi ba, akan me aka ciyar, dan ya ƙunshi majalatul infaq kulliha, dukkan wasu kafofi da ake so a ciyar da dukiya dan Allah su shiga ƙarƙashin ayar. Saboda haka da wanda zai ciyar dan ɗaukaka addinin Allah, da wanda zai ciyar dan taimakon al'umma, da wanda zai ciyar dan yaɗa ilimi, da wanda zai ciyar dan taimakon mabukata, dukkan wani nau'i na ciyarwa da waɗanda za a ciyar ɗin duk sun shiga ƙarƙashin wannan allazina yunfiquna. Sai Allah ya ce fis sarra'i wad dharra'i. Fis sarra'i a halin yalwa, lokacin da mutum yake cikin yalwa, yake cikin samu, yake da wadata, ya fitar ya bayar, ya taimakawa masu buƙatar taimako. Wad dharra'i da lokacin da yake cikin kunci, wato lokacin da shi ma abin da ya samu ba zai ishe shi ba, amma duk da haka bai kasa bincinar wani abu ya bayar ba. Wato wannan yana nuna cewa a cikin kowane yanayi, don ɗan adam dama baya wuce waɗannan yanayi guda biyu, ko yana cikin yalwa, wato ya samu biyan buƙatarsa har da rara, ko kuma yana cikin kunci, shi ma yana yi ne a daddafe. To duka a wannan yanayi ko a waɗannan yanayi duka yana ɗaukan abin da yake bayarwa don ya taimaki waɗanda suke buƙatar taimako. Saboda haka kowanne daga cikinsu yana yin bakin iya ƙoƙarinsa. Wannan zai yi gwargwadon yalwarsa, gwargwadon wadatarsa, wancan kuma zai yi gwargwadon wato kuncin da yake ciki. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wato mawadaci ya ciyar daga cikin wadatarsa, wanda kuma aka abe su da faɗar wannan sifar su ta farko ita ce al-infaq fi jami'il ahwali wal awqat, a cikin kowane yanayi, a cikin kowane lokaci suna ciyarwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dare da rana, a ɓoye ko a bayyane ko a sarari. Saboda haka wannan yana nuna cewa ciyar da dukiyarsu ta zama musu jiki, ta zama musu ɗabi'a, ta zama musu sajiya, ba wai wani abu ne da suke kallafa wa kansu, irin su matsa wa kansu ba, irin an takura musu, an dame su, a'a, ya zama musu jiki kawai. Saboda haka duk wanda ka samu da wannan, to babu shakka zuciyarsa tsarkakakken zuciya ce, kuma imani ya cika ta. Saboda haka wannan yana nuna cewa su a gurinsu abin da ya shafi ciyarwa babu bambanci, da suna da shi ya wadace su, ya yalwace su, ko kuma ba su da shi, ko abin da suke da shi bai ishe su ba. Saboda haka tsoron talauci baya sa su riƙe hannunsu, baya sa su hana. Haka nan ba sa sakin hannunsu don kawai lokacin da suka ga suna da wadata. A'a, su a lokacin da duk suka aka buƙaci taimako, su masu yi ne, ba ruwansu da suna da shi da yawa ko ba su da shi. To wannan yanayi ne na ba kowa yake kaiwa gare shi ba sai waɗanda suke da yaƙini, waɗanda suke da sakankancewa da cewa duk abin nan da suke yi ba zai tafi a banza ba, kuma shine haƙiƙanin abin da suke ajiye wa kansu. Duk abin da suke tarawa ba shine abin da suka ajiye wa kansu ba, sai abin da suka ciyar fi sabilillahi. Saboda haka a duk yanayin da suke ciki suna tsayawa tsayin daka su jajirce akan yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Kuma duk sanda mutum yake cikin tsanani, to aikin alheri a lokacin kuma ya fi lada. Duk lokacin da mutum yake cikin tsanani, to yayi aikin alheri a lokacin kuma ya fi girman lada sama da lokacin da yake yalwa. Me yasa Allah subhanahu wataala ya fifita sahabbai da suka yi imani da musulunci a farko farko suka ciyar da dukiyarsu akan waɗanda sai da abubuwa suka yi sauƙi sannan suka fitar da abin da suka ciyar da dukiyarsu? Allah subhanahu wataala ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Allah ya ce ba za su taɓa zama daidai ba waɗanda suka ciyar kafin fathu Makka, suka ciyar da dukiyarsu, suka yaƙi tare da Annabi, da waɗanda suka ciyar daga baya, duk da cewa gaba ɗayansu Allah subhanahu wataala ya musu alkawarin gidan aljanna. Saboda haka wanda yake cikin tsanani, wato bautawa Allah ko kuma neman kusancin Ubangiji a lokacin da bawa yake cikin tsanani yafi girman lada sama da lokacin da yake cikin yalwa. Haka nan lokacin da bawa yafi kusa da Ubangiji yayin da yake cikin yalwa, to Ubangiji kuma yafi kusa da shi yayin da ya shiga tsanani. Lokacin da bawa yafi kusa da Ubangiji yayin da yake cikin yalwa, to Ubangiji kuma yafi kusa da shi yayin da ya shiga tsanani. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Abbas, riwayar Imam Ahmad: ta'arraf ila Allah fi shidda ya'rif fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha' ya'rifka fi shidda. Ka nemi sanin Ubangiji, wato aiki da abin da ka sani na biyayya, na da'a ga Ubangiji, Ubangiji kuma zai tuna ka. Ka tuna da shi lokacin da kake cikin yalwa, shi kuma zai tuna ka lokacin da ka shiga tsanani. Saboda haka yayin da mutum yake cikin tsanani, aikin da zai yi na ibada a cikin takuruwa ya fi lada sama da idan yana cikin yalwa. Yayin da bawa yake cikin yalwa ya kusanci Ubangiji, to Ubangiji ya fi kusanta sa lokacin da yake cikin tsanani. Saboda haka waɗanda suka fi kowa kusanci da Allah su ne waɗanda suka fi zama daram akan biyayyarsa a cikin halin yalwa ko a cikin halin tsanani, a cikin samu ko a cikin rashi. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da sifatul infaq, sifar ciyarwa, a cikin sifofin da zai ambata na masu taƙawa a wannan ayar da kuma ayar da za ta zo gaba. An fara da sifar ciyarwa domin ta zanto ta yi muƙabala da abin da ya gabata na hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya yi wallazina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. A can Ubangiji ya hana mu'minai su cin riba ninkin ba ninkin. To kaga masu cin riba ninkin ba ninkin sun yi hannun riga da masu ciyarwa fi sarra'i wad darra, da masu ciyarwa a cikin halin yalwa da cikin halin kunci. Sun yi hannun riga da su. Waɗancan yayin da ka shiga kuncin ne ma suke ƙoƙarin su ƙara ƙuntata maka. Waɗannan kuma yayin da suke cikin kuncin ma ba su daina taimaka maka ba. Kaga sun yi hannun riga. Saboda haka dan ayi muƙabalar waccan sifar da aka ƙare ayar da ta gabata da ita akan ta, sai aka fara da infaki dan a nuna cewa a nan ya kamata mumini ya kasance, ba a waccan ɗabi'ar ba, ba a ɗabi'ar cin riba ba, ba a ɗabi'ar gallazawa bayan Allah ba, a ɗabi'ar kyautatawa mutane ko da kuwa shi zai shiga takuruwa. Babu shakka dukiya tana da wato daraja sosai a wajen ɗan adam. Ɗan adam yana ɗaukar dukiya da daraja sosai, kuma wannan halitta ce da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da ita, ba wai wani abu ba ne da shi yake samarwa kansa. Allah ne ya halicce shi da wannan. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Haka Allah ya sifanta ɗan adam cewa mai tsananin son alkhairi ne. Alkhairi a nan ana nufin dukiya. Saboda haka in mutum ya zanto zai iya ɗaukan wannan dukiyar a lokacin da yake cikin yalwa ko lokacin da yake cikin tsanani ya ba da ita dan Allah, wannan dalili ne, hujja ce mai ƙarfi da take nuna ingancin imaninsa.
Wato ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fi ƙarfin wani abu da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da wannan ɗabi'ar, shi ya fi ƙarfin wannan saboda ingancin imaninsa da ƙarfin imaninsa. Babu shakka duk mutumin da zai ciyar da dukiyarsa lokacin da yake cikin yalwa, ba za ka iya tabbatar da cewa shin yana ciyar da dukiyar nan ne don kawai ya taimaka ya samu yardar Allah, ko a yana ciyar da dukiyar nan ne kawai don ya nemi suna, ba za ka iya sani ba. Amma wanda zai ciyar da ita lokacin da yake cikin takuruwa, wannan ya fi nuna lalle akwai imani a cikin zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sadaqatu burhan, sadaqa hujja ce. Da yasa ta zama hujja? Hujja ce ala sihhatil iman, tana nuna ingancin imanin mai ita. Mutum ya fitar da ita da daɗin rai, ya fitar da sadaka da daɗin rai, alama ce ta cewa akwai ɗanɗanon imani a zuciyarsa, alama ce da cewa zuciyar shi ta ɗanɗani garɗin imani da daɗin imani. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi ibn Muawiya al-Ghadiri, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa thalathun man fa'alahunna faqad ta'ima ta'mal iman. Abubuwa guda uku idan mutum ya aikata su ko yake aikata su, to wannan ya ɗanɗani ɗanɗano na imani, wato imani ya ratsa zuciyarsa har yana jin ɗanɗanonsa. Menene abubuwa guda uku ɗin nan? Yace man abadallaha wahdahu wa annahu la ilaha illa huwa, wanda zai bauta wa Allah shi kadai da yarda da cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Wa a'ta zakata malihi tibatan biha nafsuhu rafidatan alaihi kull am, sannan ya ba da dukiyarsa da zakka, ya fitar da zakkar dukiyarsa ya bayar yana mai wato daɗin da daɗin rai, sannan kuma zuciyarsa na taimaka masa akan fitar da zakka ɗin, akan fitar da dukiyar. Wato ba wai yana yi ba ne a takure ko a matse ko ba yadda zai yi ko an sa masa ido ko wani abu, a'a, yana jin daɗi, sannan kuma zuciyarsa kullum tana gaya masa ya fitar da zakkarsa, wato tana taimaka masa. An san cewa annafs akwai abin al'amaratu bisu, to shi sai zanto zuciyarsa tana umartar sa ne, nafsun ce al-mutma'inna, tana umartar sa ne da kyakkyawan abu. Saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗanɗani abin da wato ɗanɗano na imani. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da tsawonsa. Dalili kuwa saboda kamar yadda muka ce dukiya wani abu ne da zukata suke so, saboda haka suke rowarsa, wato zuciya take so kuma take rowarsa. Kamar yadda Allah ya ce wa hudratil anfusush shuh, wato an sanya wa zukata rowa, tsananin rowa. To idan ya zanto mutum zai fidda dukiyar nan da yake so ya bayar fi sabilillahi, to alama ce da take nuna cewa imaninsa ingantacce ne. Shi yasa lokacin da wasu daga cikin Larabawa suka hana zakkarsu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da Abubakar ya fito ya yake su, bai bar su ba, saboda wannan yana nuna cewa imaninsu ya samu tangarɗa. Sannan sifa ta biyu, wal kadhimin al ghaiza, da masu haɗiye fushi, masu ɓoye fushinsu. Al ghaiz shine fushi, wato yayin da zuciya ta cika da fushi maƙil, ta cika wato da fushi da ɓacin rai, kamar mutum ya yi ambaliya saboda cika da ta makare da haushi, ba abin da yake ji a lokacin illa kawai ya yi ramuwar gayya, ya rama abin da aka yi masa. In magana ce aka gaya masa mara daɗi, shi ma ya faɗi mara daɗi. In zagin shi aka yi, shi ma ya mayar da martani da zagi. In wani abu aka yi masa na cutarwa, shi ma ya yi. A lokacin zuciyarsa ta cika da wannan abin da kawai yake so, damar yake so ya samu don ya mayar da wannan martani. To wannan shine al-ghayz. Yayin da fushi ya kai wannan matakin, shi ake kira al-ghayz. Kaga fushi ya kai kololuwar matakinsa kenan, zuciya ta cika maƙil, kawai ambaliya take jira ta yi.
To shine a lokacin da mutum zai gintse wannan fushin, ya hana shi fitowa, ya hana shi tumbuɗi, to shine ake cewa kazmul ghayz, tun ya gintse fushinsa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa game da Yaqub alaihi salam, wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzn wa huwa kadhib. Ya juya baya ga barin ƴaƴansa, yake cewa ya baƙin ciki na game da Yusufu, wa biyaddat aynahu, idanun suka yi fari, wato ya makance. Yace saboda baƙin ciki idanunsa suka makance. Allah ce wa huwa kadhib, yana makare da fushi, yana makare da baƙin ciki. Wato baƙin ciki ya riga ya cika zuciyarsa maƙil, babu kuma wani sauran guri da ya rage. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin halin wato yanayin Balarabe a lokacin jahiliya, in an haifan masa yarinya mace, idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka yi wa ɗayansu albishir da cewa an masa haihuwar ya mace, sai ya zauna fuskarsa ta yi baƙi ƙirin, yana maƙare da fushi, yana maƙare da baƙin ciki. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tashi sifanta sifar masu taƙawa, sai ya sifanta su da haɗiye fushi lokacin da ya kai ganiyarsa. Ba wai ɗan ƙaramin fushi ba, ba wai ɗan fushi haka na an zuba maka shayi wani yaro ya ɓarar maka ba, ranka ya ɓace da za ka sha a zuba maka wani, ko ka miƙe ƙafa wani ya zo bai gani ba ya ɗan taka ka, ɗan yi balbali ka koma. A'a, wannan wani abu ne wanda yake ya kai matuƙa gaya a fushi, sai mutum ya haɗiye shi. To kaga wannan sifa ce ba ƙanƙanuwa ba, wanda duk zai iya haɗiye irin wannan fushin, kaga ɗan ƙananan fushi wannan ba a magana su. Sai aka faɗi sifar su ta ƙololuwa, cewa suna iya haɗiye fushinsu lokacin da wato zuciyarsu take gaya musu cewa su tashi su yi ramuwar gayya, su tashi su mayar da martani, su tashi su ba da ansa, amma sai suka iya annafsul ghadabiyya, wato zuciya ta fushi tare da ɗan adam tana daga cikin aqwa wato at-tiba al-bashariyya. A cikin ɗabi'u na ɗan adam, fushi yana daga cikin ɗabi'u masu ƙarfin gaske, masu ƙarfin gaske. Wasu ɗabi'u da Allah yake sanya wa mutum na gariza, da Allah yake sa masa garizar sha'awa da yi take tare da ɗan adam, takan jefa shi cikin shiga cikin halaka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saɓanin sauran gara'iz da ɗan adam yake da su, zai iya danne su, zai iya haƙuri. In ya taho yana ƙoƙarin ya yi wani abu, yana son zai yi sata, sai ya kula cewa kai abun nan an yi shiri, sai ga juya. Amma in fusata yi sai ya faɗa wuta ma, ba abin da ba zai iya yi ba. To saboda haka sai Ubangiji ya faɗi wannan sifar a cikin sifofin masu taƙawa, wal kadhimin al ghaiza, masu wato ɓoye fushinsu, masu gintsa fushinsu, masu haɗiye fushinsu. Sannan aka ci gaba da sauran sifofi, wanda ita wannan sifa insha Allah za mu ƙara tattauna akan ta, dan ba mu ce komai ba har yanzu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.